Mining ne da ya fi Pi Network, ya fi Sidra. A halin yanzu kowane ƙwaya ɗaya ana sai da shi ₦8,000 a kuɗinmu na Najeriya. In a dala ne kuma dala 5 da wani abu. Kamar da yadda aka yi Pi da Sidra, haka za ka yi mining ɗinsa kyauta ne. Kuma a halin yanzu za ka iya sai da duk abin da ka tara, ba sai ka jira an yi launching ba. Domin already shi wannan coin ɗin yana kasuwa. Domin ganin yadda za ka yi rijista ka fara mining da kuma ganin yadda za ka sai da abin da kai mining in ka tara, sai ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe.
AMD
Hausa TV YouTube channel.
Ga wayanda suka yi rijista ko kuma wayanda ma ba su yi rijista ba, bara in dawo baya in nuna muku yadda ake rijistan da yadda wanda ya rijista tun a bayan zai amfana da abin, da yadda zai siye da shi kuɗin ya koma akawun ɗinsa, da kuma yadda in kai sabon rijista ne za ka fara tara shi wannan airdrop na MEC ɗin. To da farko dai kai tsaye shiga cikin Google Play Store naka, kana shiga zai kawo ka nan wajen, sai ka danna wajen searching, sai ka yi searching ɗin ita exchanger ɗin. Ga nan sunanta kamar yadda kuke gani, Me Pass. Kana yin downloading ɗinta, abu na farko da zaka yi shine zaka taɓa wajen da aka ce ma sign up, domin zaka yi sabon rajista ne. In ka taɓa sign up ya nuno maka ka zaɓi Gmail naka, to zai nuno maka waje kamar haka. Zai buƙaci ka saka email ɗin naka, sai kuma ka danna wajen code ɗin nan, za su tura ma OTP, sai ka ɗauka ka saka. Sai kuma suna buƙatan ka saka musu login password strong. Misali sunanka kaman Ahmad ne, to sai ka sa @Ahmad kaman 2025, to shikenan za ka ga ya hau. Sai kuma ka ƙara confirming ɗin password ɗin. Sai kuma wajen invitation code, kamar yadda mun faɗa muku, za ka saka wayannan code da kake gani akan screen, wanda in kai rijista za su baka MEC ƙwaya ɗaya, wacce na gaya muku farashinta ya kai $8, wacce da ita ne za ta ke samar maka da duk abin da za ka samu a cikin shi wannan airdrop ɗin da za ka yi mining. To bayan ka sa invitation code ɗin, sai ka danna wajen da aka ce maka "I have read and agreed to use agreement", sai kuma ka danna sign up. To daga nan shikenan zai nuna maka waje ka buɗe Me ID wallet. To za ka taɓa wajen da aka ce maka "I don't have Me ID wallet". Daga nan zai ce maka setting Me password token code. Za ka iya saka duk lambobin da kake so guda shida. Daga nan sai ka ƙara maimaitawa. To in ya wuce zai ce maka kai backup na mnemonic pass key naka. To sai ka taɓa wajen da aka ce maka backup mnemonic pass now. To daga nan sai ka danna nan wajen. In ka danna zai nuna maka good nan ya hau kai. To daga nan shikenan sai ka danna understand. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani. To zai baka ainihin passkey din naka, sai kai screenshot ɗinsu ko kai copy ɗinsu, sai ka je ka ɓoye su. Wayannan passkey naka su ne wallet ɗinka. Duk wani kuɗi da zaka samu a cikin Mi Exchanger ɗin nan, in wannan passkey ɗin naka ya ɓata, to kuɗin ya ɓata. To sai ku tanade su da kyau, ku yi screenshot, sannan kuma ku copy ku je ku ajiye. To daga nan in ka danna backup complete, zai ce maka kai arranging ɗin su ainihin passkey ɗin naka. Sai ka duba ka ga misalin lamba 5 me ya tambaye ka, wane word ne, sai ka je ka duba screenshot da kai, sai ka taɓa mashi. To in ka gama wannan zai ce maka ka ba wa wallet naka suna. To sai ka rubuta duk sunan da ka ga dama a nan zai hau. To daga nan shikenan zai nuna maka ya buɗu, zai nuna maka Meta Art Rocket Token 20 YY nan, sai ka danna understand kawai. To shikenan sai KYC kamar yadda in faɗa muku. In ka duba ƙasan nan ga wani waje an ce maka verify now, to za ku taɓa wajen. Daga nan za ka ƙara taɓa verify now, sai ka zo ka saka last name naka da first name naka da yake jikin national ID card ɗinka. Sai kuma nan ID type ka zaɓi national ID card. Gender ka zaɓi M in kai namiji ne, in kuma baka sani ba sai ka sa others. Sai kuma wajen da aka ce ma ID number, sai ka rubuta ID number ɗin naka, watan NIN number ɗinka kenan. Sai kuma kai ƙasa, sai ka ɗauki hoton national ID card ɗinka na gaba, sai kuma ɗaya wajen ka ɗauki hoton national ID card ɗinka na baya, sai ka danna. In ya wuce zai buƙaci ka ɗau hoton fiskanka, wanda da zaran ka ɗauki hoton fiskan nan naka zai sa maka submitting successfully kamar hakan nan. To daga nan shikenan za ka ba shi wajen 24 hours kafin su maka KYC. To nan wajen za ka danna start detection, shikenan sai ka jira shi, ka danna complete, ka jira shi kawai. Wani sa'in yana ɗaukan awa 1, 2, 3, wani sa'in a dai cikin 24 hours.
Da su yi maka verification ne. To in sun yi verifying naka, in ka zo wajen da aka ce maka Me ID ɗin nan ka danna, za ka ga ya fitar maka da sunanka da komai da komai, tabbacin ka yi verification kenan. To daga nan za ga wajen da aka ce maka my total staking amount, za ga an sa maka 1 meg, wanda yanzu za ku ga gashi a zero yake kafin su verifying ɗin. To yanzu ba mu tafi zuwa yadda ake yin task. Yadda ake yin task kuma shine wajen da aka ce maka daily check in ɗin nan, za ka taɓa shi. In ka taɓa shi, za su nuno maka wani rubutu gashi nan kamar haka. Daga kan wajen da aka ce maka enhance happiness for a better life, to in ka duba za ku gashi nan sai suka katse rubutun, kai kuma ka ƙarasa shingon rubutun a cikin wannan box ɗin da kuke gani. Ƙarshen ku gashi nan shine a nan wajen mine ko gashi nan maintain ecological balance to promote something waye gashi nan dai. To sai ka ƙarasa shi gabaki ɗaya. In ka ƙarasa zai nuna maka on chain checking ɗin nan yayi blue. To sai ka taɓa. Kana taɓawa za ka ga kayi check in, sun baka abin da suke bayarwa na kullum. To sai kuma in kai kaman kwana da kwanaki kana yi, wajen da aka ce ma my total staking amount nan, in ka taɓa shi nan ma zai baka dama ka yi receiving ɗin abin da wannan 1 meg ɗin ya tara maka. Sai kuma in ka ɗauki link ɗinka ka gayyaci mutum kowane ɗaya, za su baka 0.1. A taƙaice 0.1 a halin yanzu kuɗin shi yana ₦800 ne. To kun ga kowane mutum ɗaya da ka gayyata kana da ₦800. In ya kai ko da 0.5 ne ko 0.2, in kana da buƙatan ka siyar, to ga yadda za ka yi ka siyar. Za ka dawo wajen explorer ɗin nan ne, sai ka zo ka taɓa wajen transaction. Daga nan zai kai ka website ɗinsu, sai ka yi register a website ɗin. To daga nan zai baka dama ka iya P2P. In ka ga hakan zai baka wuya, za ka iya min magana ko nawa ne da kai, zan duba farashin da yake a kasuwa kuma dan siya, zan tura maka kuɗinka daidai da yadda farashin yake a wajena. To wannan exchanger ɗin kenan. A halin yanzu ba maganan Sidra ko Pi ake ba, ita wannan nan take za ka yi amfani da ita kuma ka fara samun 'yan sulallanka, duk abin da ka maina da ka iya sai da shi. To yanzu da buƙatan ka saita P2P address naka, yadda za ka yi hakan kuwa shine za ka zo ka taɓa wannan ɗigo ukun, sai ka shiga personal center. Wannan kai scrolling down za ka ga wajen da za ka yi adding ɗin USDT address naka, wanda in mutum zai sayi make a coin ɗin naka zai tura maka ta ciki, duk da ma sun fi turawa ta Binance ID. To yanzu ka gama saitawa sai ka zo ka duba ka gani awa za ka sayarwa. Kowanne yana iya siya daga kaza zuwa kaza, wani yana iya siyan 0.1 ma, wani kuma daga 0.3, sai ka duba ka gani. To in ka taɓa da ka sayarwa mutum, a nan za ka sa daidai amount ɗin da za ka sayar. Amma ku kula a nan wajen, sai ka je ka duba cikin MePass wallet ɗin naka ka ga nawa kake da shi a ciki. Misali ni ina da 0.49, to babu yadda za a yi da sai da 0.49 saboda ana buƙatan gas fee. To don haka zan ɗan rage wani abu sai in sa kamar 0.48, wanda in ka saka, in ka duba wajen da aka ce maka total deposit ɗin nan, za ka ga adadin abin da za ka tura wa wanda za ka sayarwa har da gas fee ɗin. To shikenan sai ka danna ka yi confirming, zai nuna maka ka yi verifying na exchange taka da shi website na P2P ɗin, wanda da zarar ka danna zai nuna maka kai connect. To kana yin connect ɗin, in ya sa success sai kai minimizing, sai ka koma cikin website na P2P ɗin. Kana komawa zai baka deposit address da zaka tura wanda zai sayi coin ɗin naka. To sai ka kwafi deposit address ɗin gashi nan kamar haka, sai kuma ka duba ka gana exact amount da zaka tura. To sai ka minimizing, sai ka koma cikin MePass wallet ɗin naka, sai ka shiga send, sai ka saka shi wannan deposit address da suka baka. Ƙasa kuma sai ka saka daidai amount ɗin da yake a can yadda zaka tura musu. Sai kuma nan optional ne, in ka ga dama za ka iya sa sunanka, in ka ga dama za ka iya barin shi haka. To daga nan sai ka danna sai ka tura. In ka ga ya shiga za ka iya yin screenshot, sai ka yi minimizing, sai ka koma website na P2P ɗin. In ka koma za ka zo ƙasan nan wajen da aka ce I have deposit, watan ka tura mishi kenan.
Sai ka danna. Ko da ya sa ma jan rubutun nan, kar ka damu, ka ƙara taɓawa sau ɗaya sai ka bar shi. In ya jima zai yi loading, zai nuna cewa eh, ka tura wa mutumin. To ya ka shiga wajen chat ɗin nan, sai ka tura mishi receipt in kana so ko kuma in yana buƙata. Daga nan in masu cewa za su tura mata Binance ID ne, za ka ji ya ce maka ka bashi Binance ID naka zai tura mata can, ko kuma Bybit ID ko ma me da ya tambaye ka in kana da shi, sai ka je ka kwafo sai ka tura mishi. Daga nan sai ka jira, za ka ga ya saka maka dalanka, sai kai kuma ka zo ka ƙasan nan sai ka danna mishi ka karɓi kuɗin, "I have received." To daga nan shi kenan ka siyar mishi coin ɗin, kai kuma ya baka kuɗinka. Batun yadda ake P2P kuma already kowa ya sani. Za ka iya zuwa kai P2P in exchange yana P2P. To daga nan dai ka da shi wannan coin ɗin. Hanyar da ake bi kenan a yi mining ɗin airdrop na MEC da hanyar da ake bi kuma a siyar. Kar ku manta, kamar yadda an faɗa muku, in ka tara shi kana so ka siyar ba za ka iya bin wannan procedure ba, za ka iya magana don siya in baka kuɗinka a naira. To in kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi follow ɗina ko kuma ku yi subscribing ɗina in a YouTube kuke kallon bidiyon domin samun ire-iren waɗannan bidiyon har ma da waɗanda suka fi su.